Ai da sauƙi idan batun ya kasance iya makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ne. Amma yayin da ya kasance za mu yi batu akan makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, a daidai nan lissafin namu zai fara. Lissafin marubucinmu na san makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kafin nan mu yi batu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A kofin zakarin nahiyar Turai 0, a gasar Premier suna mataki na 10. A cikin wasanni guda bakwai da suka doka, rashin nasara guda huɗu suka yi, nasara guda uku kacal. Kaga lissafin nasu ya taɓa ɓarɓarce. A cikin rukunin ajujuwan kofin zakarin nahiyar Turai, yau ma an doke su, maki 0 suke da su ne na ƙarshe a cikin ƙungiyoyin guda huɗu. Galatasaray ma yau ta doke su, ci 3-2 aka kare wasan. Dan wasa Casemiro ya tafi da jan kati. Abin babu daɗi wa mutanen Manchester United. Erik ten Hag lokacin sa na ƙara ƙurewa. Ƙurewar lokaci da kuma ƙurewar lissafin sa, yayin da ya kasance wasu 'yan wasan ka iya tafiya a January. A wannan lokacin suna buƙatar kyakkyawan lissafi, lissafin da ka iya ba ƙungiyar tsira a wannan kakar. Batu ba akan gurbinsa bane ba ko kuma batu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Irin muhimmancin da yake da da kuma rawar da yake takawa. Duk da cewa ya buga wasanni guda 222 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, amma red card guda biyu yake da. Kawo yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United guda uku idan muka daidaita lissafi. Sai mu duba da hakan mu ga muhimmancin da yake da a ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma gurbin da yake dokawa wajen nuna kariya da kuma ƙwato 'yanci don gudun kada su yi rashin nasara domin dawo da Manchester United kan ɗan bata. Daidaituwar lissafin su zai kasance idan sun doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Copenhagen gida da waje domin mallakan maki 6. Hakan sai ya ba su ƙwarin gwiwar da salama ka iya fitowa daga cikin rukuni a kofin zakar nahiyar Turai nake batu. Idan muka koma lissafin marubucin mu na sama, za mu batu akan makomar Arsenal. Yau dai sun yi rashin nasara hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lens. Ci 2-0 aka ƙare wasan, Saka ya fita sakamakon rauni. A wannan satin za mu shiga a gasar cin kofin Premier, gwabza za su yi tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A nan lissafin makomarsu yake, kun san su ne na uku a teburin gasar Premier da maki 17, maki 1 suke da na biyu Tottenham nake batu. A taƙaice ba sai mun ja dogon bayani ba, makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tattara ne a hannun mai horarwa Arteta, lissafin sa wasan su da City. A kofin zakar nahiyar Turai, wasan su na farko suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV, maki 3 Arsenal ɗin ta samu. Yau PSV da su da Sevilla suka yi kunnen doki, Lens ta doke Arsenal, Arsenal har yanzu tana da kyakkyawar dama.